Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. A yau insha Allah zan karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Kalar Tawa Uwar, wanda Minskin ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafin ya kunsa. Kalar Tawar Uwar, babi na farko. Kwance nake ina juyi, banda tunanin abubuwan da suke damuna ba abin da nake, wanda suka zame min ruwan dare. Gashi ban da maganin su. Taɓo ni na ji an yi ba shiri, na ɗan zabura kasancewar ban san da shigowar mutum ɗakin ba. Dariya ta hauyi ganin na tsorata, wanda hakan ba ƙaramin ƙara ɓata min rai yayi ba. Haba baby, wannan wani irin iskanci ne? Ina kwance zaki zo kina tsorata ni? Dariya ta ƙara tuntsirewa da shi. Ai sai ki tashi, mom ce ta ce na zo na faɗa miki ki shirya za ku anguwa. Sosai gabana ya faɗi, amma na rasa me hakan ke nufi. Haka na tashi na kintsa na fita. Sallama ne na shiga falo inda na tarar da ita cikin shiri. Sannu momi. Bata kalle ni ba sai amsa min da ta yi ciki ciki, wanda hakan ya ƙara tabbatar min har lokacin bata daina fushi da ni ba. Ina so ki buɗe kunnen ki ki ji ni, inda za mu je sirri ne wanda ban son kowa ya san da wannan sirri. Ina fatan kin fahimce ni. Sannan in mun je ban son taurin kai, duk abin da aka ce ki yi ki yi. To kawai na iya cewa, amma a raina ina jimamin da tambayar kaina, wai shin wace irin uwa gare ni mai son abin duniya? Anya ita ta haife ni? Kayya da kalar tawa uwar. I, kalar tawa uwar kenan. Kalmar da nake ta maimaitawa kenan. Ban ɓata lokaci ba na shirya na je na sanar mata na shirya. Ko kallo na bata yi ba, ta ce na taso na biyo ta. Haka muka fito, amma sam hankali na bai kwanta da fitar ba sam. Haka muka wuce tashar kawo, ko da na ga mun zo tasha abin sai ya ƙara bani mamaki. To me ya kawo mu tasha? Na so tambayar ta amma sai na ja baki na na yi shiru. Bala, ka koma da motar gida, in na dawo zan kira ka ka ɗauke mu a nan, ka ji ko? Bai ce komai ba sai to hajiya. Banda binta ba abin da nake, amma ƙirjina na bugawa sosai. Ki yi da jinin jikinki kan motar nan ta cika. Nan na ƙara azama na ji sunan wani ƙauye daga ban taɓa ji ba. Haka na danna kaina cikin motar muka shiga. Mun yi sa'a muna shiga motar ta tashi. Tafiyar awa 3 ta kai mu inda za mu je. Wanda kalle-kallen ƙauyen ba abin da nake yi. Za ki fito ne ko a motar kike so na barki iye? Nan ma kada kai kawai na yi na fito. Naga ta tsare mana mashina biyu, ba musu na tafiya muka mai nisa a dajin kafin na fara hango wani gida wanda duk faɗin dajin ban ga wani ba bayan shi. Nan gaba na ya kuma bugawa, na ji ta ce da masu mashinan, ku jira mu. Hajiya, da dai kin sallame mu, kar ku zo ku jima mu rasa na ɗauka. Tsiyata da talaka kenan wanda bai san arziki ba. Ana bin ka kana wani shirme. In banda maƙudan kuɗin biyan ku zan tsaye da ku ne. Na lura ya ji zafin maganar da ta faɗa, sai na ga ɗayan ya hana shi magana ya ce sai kun fito. Mun je gab da shiga na ce salamu alaikum. Jiyowa ta yi cikin ɓacin rai, ke dalla ba gidajiya, ba ko ina ake sallama ba. Rufe mana baki. Haka na ja baki na yi gum muka shiga cikin, amma me ba kowa a gun sai kayan tsubbace-tsubbace da na gani nan fargaba ta ƙara kama ni. Oni Rabi'atu, me ya kawo ni cikin wannan guri? Ha, ban gama rufe baki ba wani tsoho ya bayyana a gurin, tuni tsoro ya cika ni. Har na yi ƙoƙarin guduwa Umma ta kamo ni. Ke ina zuwa? Maza nemi guri ki zauna, don ke aka zo wajen nan shi yasa nake ta maki gargaɗi. Murmushi ya yi tsohon ya ce muguwa kenan kin kawo ta, sannan yau ne farko ai ta ji tsoro, tun kafin ku zo aka sanar min da matsoraciya kike tafe. Umma dariya ta yi ta ce haka ne, ka ganta nan sai tsoro a cikinta. Ƙanwar ta fi ta wayo, shi yasa na ce bari a fara ta kanta. Na san ko ban ce ba ka san aikin da ya taho da ni, ina so a fara kawai. Ke tashi ki shiga ɗakin can, tunda suka fara magana jikinta ke bari ga tsoro. Kasa ko da motsi na yi sai da na ji an daka min tsawa. Ke me kike jira, an baki umarni kina zaune? Muryar da na ji bata yi kama da dattijan ba. Ƙara tsorata na yi sosai don ban taɓa Jin irin ta ba. Sai a lokacin na ɗago na ga mai shi inda dattijon nan yake, na gan shi wani irin siffa da halitta na gani wanda ban taɓa gani ba. Ban san lokacin da bakina ya fara addu'o'i ba. A'udhu bi kalimatillahi tammata min sharri ma khalaqa. Yinta nake ina haɗawa da duk wacce ta zo bakina. Wani uban tsafa ya daka mana wanda hatta Umma ta tsorata. Ɗakin yayi baki lokaci guda. Maza ku tashi ku fice min a guri. Yana maganar ne cikin wani yanayi wanda ba zan iya fasalta muku ba. A tsorace muka fito muka bar wajen. Muna isa ke da banda bari ba abin da jikina yake, dan na san yau zan sha bala'i gun Umma. Muna sauka na ga bata kira Bala dan zuwa ɗaukar mu ba. Sai na ga ta tsara taxi. Shiga mu je. Na shiga jikina a sanyaye da irin kallon da take mu. Ban san ina ɓata mahaifiyata rai sam, amma ba zan iya abin da take so a gona ba sam. Zaki sauko ko kuwa zaki bi shi ne ku koma? Nan na ankara har mun kawo layin mu. A hankali na bi bayan ta zuwa cikin gidan. Ina shiga na ji karo da Yayu Sulaiman. Nan na ji farin ciki dan na san yana gidan, Umma ba za ta mun faɗa ko wani abu ba. Daga na ganki duk a firgici, yar uwa, ina fata ba komai. Dan Laraba da ita ka zo mu je. Ya batun auren naka? Nan suka wuce falon ta bi ta aitu ni na yi ɗakin mu. Ina ma Allah godiya. Nan na ji hawaye na zubo min, hawayen bakin ciki da tunanin abin da mahaifiyata za ta mun. Na yi wanka, na yi wa alwala, na ji muryar Umma ita da baffan mu Abdullahi suna abin da suka saba. Haka kawai dan an ga yaro yana samu za a ce sai an haɗa shi da wannan yar ni ba zan taɓa yarda a yi ba. Umma ke faɗa cikin ɗaga murya. Habiba, wallahi kin yi kaɗan ki raba mana zumunci. Yaro shi ya ce ‘yar uwarsa yake so ta jini, kuma ke kin yi kaɗan mu yi ja in ja kan wannan zancen. Ni kake faɗa ma ban isa ba? To mu je zuwa za mu gani ni da kai wake da iko. Safiya ce dai na ce ba zai aura ba da yawuna, amma ai ga fili ga mai doki. Yayi Suleiman ne na ji yana roƙonsa da su yi haƙuri, haka suka ci gaba. Ƙarshe Baffa yi tafiyarsa, amma har lokacin mita Umma take yi. Wallahi ni ma Umma ban so yaya aure wannan bagidajiyar yarinyar. Tab, Allah ya sauke. Baby ke taya Umma wannan mitar. Duka ina jin su a raina ce tunda yana son ta sai ku hana mu gani. Ki waye yasa da ke manya na magana ke ma kina tsoma baki? Wato ke kin girma ko? Dakata Sule, ban son iskanci. Yar uwarka ce, gaskiya take faɗa, miya aibin abin da take faɗa? Umma, me yasa yake goya mata baya? Ta yi ta shirme. Wallahi shi yasa na fi son Rabi'a a kanta, don ita ba ruwanta da irin shirman nan. Ta huta. To ni kake faɗa ma? To ai kai da ita duk halin ku ɗaya na shashanci, don ni ba halina kuka yi ba. Wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba. Sallama kawai ya mata ya fita, ni kuma na sa kayana na shirya na gabatar da ibada na. Sai da na jima a sujjada ina roƙon Allah ya shirya min mahaifiyata, don ni dai ban taɓa ganin kalar tawa uwar ba ko amma makwabta sam. Nan na yi zama na a ɗaki, jifa jifa na kan ji motsin sa har aka yi isha'i. Na tashi na gabatar, na yi na filfiluna. Ina zaune na ji an yi sallah ma a tsakar gidanmu. Khalid yaron makwabcinmu. Wa alaikis salam na amsa, murmushi yayi. Tab, yau zaman ɗaki ne aka koma kuma tab. Kin san tantanin Zulaihat ke neman ki kuwa? Kai haba, wallahi yau na fita na raka Hajiya anguwa ne. Ba ma wannan ba, na zo na cika ki da surutu. Samir na waje, shi ya aiko ni. Na kira ki. Cikin murna da zumuɗi na ce kai haba, ba komai ya sa na hakan ba illa wulakancin da Umma ta mai. Na cire ran zai ƙara saurara ta gaba ɗaya. Kambu, amma wallahi shi maza ya rako duniya, mara zuciya kawai. Ban san sanda na wanka mata mari ba, na kuma ɗagawa zan dage ta, karam na ji saukar duka a bayana. Me ta miki dan ubanki? Daga ta faɗa miki gaskiya ba na hana ki kula wannan mai matacciyar zuciyar ba. Talaka banza da wofi. Faɗa take tana jibgata. Da kyar ta bar ni. Khalid ko ni ya gudu sanin halin Umma da yayi, dan kaf layin mu ba wanda bai san wace ce umman mu ba. Abu kaɗan tana iya cima mutum mutunci. Ɗakin ta ta wuce da ni da ƙarfin gaske, iya tsoro na gama tsorata, tunawa da na yi da laifin da na mata a gun wannan ɗan tsubbin.
Yau za ki faɗa ma 'yan garin ku dan ubanki, dama jira nake ki zo hannu kuma kin kawo kanki. Muna shiga ta rufe ƙofar ta kai mun duka sai da na faɗi ƙasa sosai na bugu. Oya rufe mun baki. To na sa hannuna na rufe bakina na yi tsit sai ajiyar zuciya. Haba Rabi'a, me yasa kike son ɓacin raina a koda yaushe? Bayan ku uku Allah ya ban tun kuna yara ba wanda ya taya ni wahalar ku har girman ku. Ni na san me yake damuna. Kuma na tabbata baki san dalilin da na kai ki wannan gurin ba. Kina so ki yi irin rayuwar da na taso ciki kuma kuka ta so banda yanzu don uwanku da Allah ya rufa mu asiri. Zancen gaskiya bana so ke ko ƴar uwarki ku ɗanɗana irin rayuwar da na ɗanɗana sam. Ke kuma ke ce babba, shi yasa na so ma gyaran ta kanki. Ko mata ne ba ku san me duniya ke ciki ba. Tunda ta fara maganganun nan na ji jikina yayi sanyi saboda na san irin wahalar da mahaifiyar mu ta sha har muka kai haka. Sai dai a tunanina bai kai ga ta yi abin da take a yanzu ba. Kin yi shiru wanda na san bai wuce tambayar da kika saba min a ranki ba akan na baki labari na ba ko? Kada kai ne alamun i. Zan baku labari amma ku dan bani lokaci kin ji ko? Dan Allah ki daina abin da na hana ki, kin ji ko? To abin da na iya furtawa kenan da na lura jikinta yayi sanyi nan tausayin mahaifiyata ya kama ni sosai. Ban san sanda na rungume ta ba ina kuka. Umma, zan ji duk abin da yake faɗa, ki daina ɓacin rai kaina, amma gurin nan kan mu ƙara zuwa, kin ji umma na? Ke yarinya ce, shi yasa an ce ba zan faɗa miki amfanin hakan ba, sai nan gaba zan faɗa miki. Tashi ki je ki ci abinci, na san ba abin da kika ci yau. Raina ya ɓaci da ta ce zuwa da amfani, don ni ban ga abin da boka zai mana ba bayan mahaliccin mu, amma ban san mata musu haka na tafi sumi-sumi na bar ɗakin. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.